أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin da ya zamanto cewa idan ya zamanto cewa kana da ubangida amma yana takura maka, yana gallaza maka, baya yi maka abin da ya kamata, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Insha Allah ubangidanka zai dawo, za ga yana son ka, zai ja ka a jiki kuma zai dinga yi maka duk abin da ya kamata ya dinga yi da yardan Allah. Amma kai maka ji tsoron Allah, kar ka ce kuma ka dinga yin biyayya. Kar ka ce saboda ubangidan ya fara ja ka a jiki sai ka yi ta kai maka yi dinga yi abin da ka ga dama. Ina fatan gane. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je ki bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun fara da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan wuri dai ake yi wani aya ne a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 95. Amma a cikin aya wani guri kawai za a yanke a ciki. Wannan ayan da ya taho da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u masalu ma qatala minan na'ami yahkum bihi dhawa adalin minkum adiyan baligal ka'bati aw kaffaratu ta'amu masakina aw adalun dhalika siyaman liyazuqa wabala amrihi amma Allahu amma salaf, amma Allahu amma salaf. Amma wannan ayan da za a dinga ja, wannan shine amma salaf, amma salaf shi kada ne za a dinga ja. Saboda abin da ya sa na fara karanta daga farko saboda a gane inda aya din yake. Wannan ayan shine amma salaf, shine za a dinga yi aikasha wato 1111. Idan ka gama sai ka yi niyya akan wannan mai gidanka, Allah Ubangiji ya tausasa zuciyarsa, duk abin da kake so, dukkan abin da kake so game da mai gidan na, sai ka gaya wa Allah, insha Allah zai dawo yana yi maka abin da ya kamata. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Wannan ayan shi kadai ne za a dinga ji amma salaf, amma salaf, amma salaf aikasha. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Na'am. Amma idan za ka yi wannan addu'a, ana yin nafila raka biyu, sai ka karanta abin da ya sawa ka bayan Fatiha, sannan in ka yi sallama sai ka yi miftahul amal, sannan sai ka fara amma salaf, amma salaf, amma salaf. Ana yin aikasha 1111. Na'am, amma ka samu turare mai kamshi sai ka shafa. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shirin farko shigowa daga wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maka kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.